To, yau ranar 'yan biyu ta duniya, suwa nake tare da su a wannan lokaci?
Sunana Hassan Muhammad daga Tudun Wadar Ɗan Kade.
Yawa, ni kuma sunana Hussein Muhammad, ni ma daga Tudun Wadar Ɗan Kade.
To, kasancewar kamar duk wanda ya kalle ku ya ga dattawa magidanta, kuma kun yi tattaki tun daga Tudun Wadar Ɗan Kade kun zo domin sada zumunci. Wane irin farin ciki kuke ciki a yanzu, Malam Hassan?
To, alhamdulillah, gaskiya wato mu ce ma ga irin farin cikin da muke yi, wannan kamar ma bata ne. Gaskiya muna cikin farin ciki sosai ganin yadda Allah yi mana baiwa. Duk wanda muka gani a wajen nan shi ma dan tagwaye ne kamar mu, bi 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 biyu, abin gwanin ban sha'awa yadda Allah ya halittarsa ɗaya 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 ɗaya, ku kuma sai Allah ya yi ku bi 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 bi, ya haɗa muku zumuncin ku. To kowanne ka gani ganinsa kake kamar ɗan uwanka ne, kamar shi ne ma abokin tagwaitakar taka. Wannan gaskiya ba ƙaramin rana ce ta farin ciki a wajen mu ba. Mun gode wa Allah da yi sample da mu, mu ne ake a cikin da halittar da i ɗai ɗai ɗai, mu kuma muna a cikin waɗanda aka yi bi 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 da mu. Wannan mun gode wa Allah, muna cikin farin ciki da wannan baiwa da Allah yi mana.
Malam Hussein, me zaka ce?
To, kamar yadda ya faɗa ɗin, rana ce ta farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma babban farin ciki ni da nake so in ɗora a kai shine da Allah ya ba mu tsawon kwana, gashi mun samu shekaru da dama, har in muka zo wajen muna cikin sahun elders na wannan taro da ake yi. To wannan ma baiwar shekaru kanta ita ma ba ƙaramar baiwa ba ce. Ya bar mu, zaka ga wani an rayu da shi amma ɗayan ya rasu tun suna ƙanana, amma mu ya bar mu yanzu gashi mun kai shekara 50 da wani abu muna raye kuma muna nan cikin lafiya, alhamdulillah. Ita ma babbar baiwa ce.
Wace sana'a ake yi?
To, ni dai na yi aikin gwamnati kuma na bari, amma yanzu ina aiki da wani kamfani da yake Annawaz Global Concept, muna aiki tare da shi.
To, ni kuma ma'aikaci ne na SUBEB, wato Local Government Education Authority. Na malamin makaranta ne, amma wato a makarantar sai suka kai ni secondment gidan gyaran hali da tarbiyya, wato a gidan yari, a nan nake aiki na. Alhamdulillah, kuma ga na cimma ma shekarun aiki na, yanzu na shekara 35 ina aiki, yanzu na rubuta ritaya. In Allah da watan Oktoba ɗin nan zan gama aiki na. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, kasancewar gashi duk da kun manyanta, gashi kuma kun yo shiga iri ɗaya cas, menene sirrin wannan irin shiga? Dama tare kuka je aka yi ɗinkin, ko kuma shawara ɗaya ne kurin ɗaya ya yi wa ɗaya, ko kuma ya ne abin yake?
Ai wannan wato kwaikwayon sunnar Allah muke. Baka yi mamakin kamar da ta zama iri ɗaya ba, sai wannan abu da ɗan adam shine zai yi iri ɗaya. Ai wato in dai tunda Allah ya yi mu iri ɗaya sak, in ka kalle mu wannan ita ba za ka abin nan ba, shine mu ma muke kwaikwayar sunnar Allah, sai mu kayan mu iri ɗaya. Idan shi zai mun kaya, to daman kala biyu zai yi. Idan ni zan masa kaya, daman kala biyu zan yi. Haka wannan abin da yake tun saboda mun taso tun iyayenmu haka suke mana tun farko, in dai za a mana kaya iri ɗaya za a yi mana. Saboda haka tun da muka girmama muka ga muna da sarari, to duk wanda zai kaya iri ɗaya, to da mun zai ce a masa guda biyu ne. Ko takalmi zaka saya zaka ce guda biyu, hula zaka ce guda biyu, komai guda biyu iri ɗaya kake yi. Wannan shine sirrin.
To, ya ta ɓangaren iyali fa, shin kuna auren tagwaye ne kuma, ko kuma dai an samu bambanci?
To, wannan kamar an samu bambanci fi sabilillahi. Tun farko dai mun so mu yi haka, Allah kuma bai yi ba. Ni Usainar Allah sai ya mata rasuwa. To shine dalili, amma mun so mun yi yunkurin yin haka a tashin farko, amma Allah bai yi ba, sai kowa yanzu iyalinsa ɗan ɗaiɗai muka aura.
Kuma daman a kasan tun lokacin tunda ya faɗa maka shekarunmu, ka san a lokacin can baya baya ba a cika samun yan tagwaye yan tagwaye. Yanzu kai kalli yan tagwayen da ake da su da yawa. To da Allah ya sa kamar irin yanzu ne, ko da ɗaya ta rasu za mu sake fafutuka mu ga mun nemi waɗansu mun yi auren. To amma da yake a lokacin yan tagwayen suna da karanci sosai, to gaskiya shi sa Allah ya sa duk matan da muka aura duk yan ɗaiɗai ne, kuma muna zaune da su lafiya, alhamdulillah.
Shin kuna da 'ya'ya tagwaye, kun haifi tagwaye, ko kuma dai Allah bai bayar ba?
Wannan shine babban burinmu. Mun yi ci buri dukkanmu gaba ɗayan mu, amma Allah bai mana baiwar mun haifi yan tagwaye ba. Domin kamar yadda na faɗa a wajen taro, ‘'ya'yanmu yanzu ni da Usainin nan ‘'ya'yanmu 48, ni ina da 28, shi kuma ina da 20, amma duk ciki babu yan tagwaye, ba mu taɓa samun yan tagwaye ba. Wannan gaskiya ne.
To, ta ɓangaren harkar saɓani a tsakani, Ya kuke daidaita kanku?
Na'am. To wannan abin da zan amsa shine shi wato saɓani duk sanda yake samuwa ko da tsakanin miji da mata ne, ba abin da ke ƙara sai soyayya. Domin idan kuka saba ne zaka gane abin da ɗan uwanka baya so. To mu tunda muka taso muna ƙanana ba ɓata ne ba mu ba, kuma sannan muna tare da ni da kai a yanzu za mu ɓata da ni da ɗan uwana ba ma za ka san mun ɓata ba. Za mu ɓata kuma za mu shirya. Saboda ɓata wannan ta zama ta kamar jinsiya ce ta ɗan adam wanda dole Allah ya yi shi da wannan zan ce a yi nan, ya ce a'a a yi nan, to sai in ji kai raina bai so ba. Amma sanda za mu daidaita kanmu, kai da kake waje baka san ma mun daidaita kanmu ba. To wannan ina faruwa.
Duk wanda ya shiga dai zai ji kunya, gaskiya ne. Duk wanda ya shiga zai ji kunya saboda haka.
Domin bana mantawa akwai lokacin da shi ko Malam Hassan ne mahaifiyarmu ta kawo ƙararsa wajena, take cewa yayi kaza, me yasa Malam Hassan zai kaza zai kaza, sai ta ji na shiru ban responding ba ansa ba, sai ta ce au na manta ba ku ba a kawo laifin dan uwanku a gurin ku, ashe ba a kawo karar dan uwanku gurin ku. A to shikenan sai magana ta huce daga wannan. Saboda haka ko mahaifiyarmu ba ta shiga tsakaninmu insha Allah. Allah ya saka.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Suwa nake tare da su a yau?
Kana tare da Hassana Musa Abdullahi da Usaina Musa Abdullahi.
To kasancewa yau rana 'yan biyu ta duniya, wani farin ciki kuke ciki a yau?
Gaskiya muna cikin farin ciki sosai da sosai, sannan kuma muna yi wa Allah godiya da ya halicce mu a matsayin mu na 'yan biyu. Taro duk inda ka duba daga Hassan da Usaini sai Hassana da Usaina har da 'yan uku ma a cikin taro, alhamdulillah.
To masha Allahu, kasancewar kamar masu kallon talabijin za su ce kamar da suna ganin ku a cikin harkar fim. Shin kwana biyu kuma ba a ganin ku, menene update?
Gaskiya muna nan muna yi amma kaɗan kaɗan da yake sakamakon yanzu da yake muna aiki. To bayan saboda ka san mutum yana aiki dole ba zai kasa hankalinsa biyu ba. Shi yasa amma kuma muna sabgar siyasa dan mu yanzu senior special reporter ne na gwamna, shi yasa muka dan wani.
Ashe kun caɓa da filayen da aka raba kwanan nan?
Gaskiya wallahi an ba mu wallahi. Jiya muka karɓi takardunmu.
To masha Allahu, banda haka a cikin ku waye ya fi zafi, waye wace ce ta fi haƙuri?
Gaskiya Usaina ce, ni na fi haƙuri. Saboda duk Hassan da Usaini da Hassana da Usaina zaka ga Hassan ko Hassana wallahi ba sa ji. Ba su da haƙuri ko fara'a ba sa yi.
Kin tabbata haka Usaina?
Ba haka ta faɗa ba, haka ba ne ba, mun fi su haƙuri, mun fi su faran faran da mutane, muna zuwa guri ake samu.
To wace ce mai zafi?
Usaina ce. Wallahi Hassana ce.
To a cikin ku yanayin faɗa haka in an zo waye ke kare ma wani faɗa?
Ni nake tare mata faɗa. In aka yi mata abu sai ta shiru ta ce ta yi haƙuri, ni kuma sai in ce a'a, sai in shiga in tare mata.
A cikin ku wace ce tafi saurin kuka?
Saurin kuka? Gaskiya ni ce mai saurin kuka saboda haƙuri na in an mu abu sai kawai in yi kuka shi.
To kamar yadda aka sani sha'ani na yanayin yadda industry yake, ba a taɓa jin ku kun fito a cikin wata rigimar industry ba. Menene sirrin?
Eh, gaskiya iyayenmu suna gaya mana duk inda muka je mu zauna da kowa lafiya. Idan har aka Allah ya haɗa ka zama da mutum, ko da wani abu ya maka, to ka neme shi ba tare a wani guri ba ka gaya masa, sai a yi haƙuri da juna. Shine kawai sirrin.
Me za ki ce?
Wallahi haka ne, saboda ba wai mutum ba a yi masa laifi ba ko shi ma baya yi wa wani laifi ba, amma in haka ta kasance dole sai an yi haƙuri da juna. Shi yasa muke haƙuri kuma mu ake haƙuri da mu.
To wane shiri kuke da shi a harkar industry wanda yake ba wanda ya sani, wanda za ku ɗan sakar mana a wannan kafa tamu?
Ito gaskiya shirin da muke yanzu wani sabon fim ne za mu yi da kanmu, sunan shi Gamban 'Yan Biyu. Ni da ita za mu yi kuma mu ne za mu yi producing kayanmu. A matsayin mu na 'yan biyu za mu sunan shirin fim ɗin Gamban 'Yan Biyu, za mu yi shi, za mu samu wani jarumin mu haɗa ya zama shine Gamban. Haka ne gaskiya. Za mu nema a YouTube ɗinmu za mu ringa saka shi.
To kuma banda haka za a ce gashi kun kwana biyu kuna cikin industry, amma har yanzu a cikin ku ba wanda aka taba gani a cikin G-Wagon. Me yasa?
To alhamdulillah wannan abu ne na Allah, sannan kuma mu gwamna ya riga ya ba mu kyautar mota. Already an riga an ba mu kyautar motar mu, kuma mu da ma da yake mu kaga komai namu a hankali a hankali muke bi, amma idan lokaci yayin Allah ya yarda zaka gani. Amma fa ba wai ba mu da mota ba, an ba mu, gwamna ya ba mu mota. G-Wagon din ce dai tana hanya.